Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake kasancewa a wata tattaunawar, ko in ce wani shirin na Fashin Baƙi, inda kamar yadda kuka sani muke tattaunawa akan abin da suka shafi al'umma, musamman al'ummar Najeriya, kuma musamman arewacin Najeriya. Kuma kamar yadda muka saba, sunana Audu Bulama Bukarti, muna tare da edita shi kaɗai magayya, babban editan Daily Nigerian, Jafar Jafar. Kuma kamar yadda kuka sani, muna gabatar da shirin nan ne tare da Nasiru Salisu Zango da kuma Barista Abba Hikima. Kuma dukkaninsu muna tsammanin su idan suka shigo za ku gan mu da su. Kuma za mu so mu fara da ba da uzurin wato 'yan mintoci da muka ɗauka ba mu fara ba, da yake edita sai wajen minti 8 da shigan lokaci muka fara. Kuma hakan ta faru ne saboda ɗan tsaikon na'ura da muka samu daga nan. Amma alhamdulillah gashi mun shigo kuma za mu fara tattaunawa. Kamar yadda kuka gani a maudu'anmu, muna da manyan maudu'ai guda uku ne, ko ma in ce biyu. Don na farko, na biyu da na uku za mu iya haɗe su. Amma na farko shine wato batun nan na mutanen N-Power. Kuma edita, sai da na yi post ɗin nan na fahimci N-Power nan kashi-kashi ne. Akwai batch A, akwai batch B, akwai C. A C ɗin ma na ga an ce akwai stream 2, to kaga kila kenan sun kai.
Abin da yawa kan.
Eh, ƙwarai da gaske. Sannan bayan batun N-Power akwai maganar canjin kuɗi, musamman yunkurin da gwamnonin APC suke yi don talakawan arewacin Najeriya, ko in ce talakawan Najeriya, cewa wannan shiri wato ba daidai ba ne, kuma ma har waɗansu daga cikinsu sun fara barranta da waɗansu da suka ce suna kewaye da shugaba Buhari, suna kuma ba shi shawara mara kyau. Batunmu na uku kuma shi ma yana da matuƙar muhimmanci, shine maganar kisan mutane da ake magana sama da 80 da 'yan ta'adda suka yi a jihar Katsina. Kuma abu ne wanda wato mun san cewa ba yanzu ya fara faruwa ba, amma duk lokacin da aka ɗauran ɗan adam, musamman kuma aka ɗauran mutane da dama haka, to bai kamata a ce al'umma kowa ya yi shiru kawai mun ci gaba da zama kamar ba abin da yake faruwa ba. To waɗannan su ne manyan maudu'ai guda uku. Kuma edita, da yake mun san da ni da kai da Abba da Nasiru duka ba mu da cikakken bayani akan mutanen N-Power ɗin nan, shi yasa muka yi saƙo cewa wato muna neman ɗaya daga cikin 'yan N-Power ko 'yar N-Power ta shigo ko ya shigo mu tattauna da su domin su yi mana ƙarin bayani. To sai aka yi sa'a ma akwai wani Bashir wanda shi shine kamar shugaban 'yan N-Power ɗin, wato masu amfanuwa da shirin N-Power ɗin. Ban san ko na ƙasa ne baki ɗaya ko na wani ɓangare ba, sannan kuma ban san ko na batch A ne kaɗai ko har da B da C ba, amma na fahimci cewa yana da cikakkun bayanai akan duka wato batches ɗin na N-Power, kuma mun yi da shi, insha Allah zai shigo, za mu tattauna da shi game da matsalar. Abin kuma da muke so Bashir ya yi idan ya shigo shine ya yi mana ƙarin bayani akan mecece matsalar. Matsalar kuma ba wai iya ta ɓangaren N-Power guda ɗaya ba, N-Power na ɗaya ko kuma batch A da batch B da batch C duka. Domin na fahimci akwai waɗansu 'yan N-Power ɗin da aka ce wai akwai wani N exit. Ka san anan muna da Brexit ai.
Yes, haƙiƙa. Okay.
N exit ne kamar wato wani tsari ne na gwamnati cewa duk wanda suka kai lokaci kaza to za a yaye su, za a kuma ba su jari don su tsaya da kafarsu kenan, za a daina biyan su waɗannan kuɗaɗen da aka saba biya.
Na'am.
To amma akwai da dama da sun daɗe suna saƙo cewa sun ɗau watanni, ƙila ma sama da shekara da gama tsarin, an kuma ce za a ba su kuɗin tsayawa da ƙafar tasu, kuma ba a ba su ba.
Amma yanzu shiru kake ji.
Yawwa, to kaga wannan NN exit kenan. To akwai N batch C stream 2 ɗin wanda a fahimta ta a yanzu sun yi wajen wata 4, wasu ma suna cewa wata 5 suna aiki, su ne sababbin ɗauka. Suna aiki amma kuma ba a biyan su na tsawon wata 3 ne ko zuwa 4. To amma Bashir ɗin idan ya shigo muna sauraron shi don na tura masa link ɗin.
Yawa jama'a ƙarin bayani a ji, kuma a yi kira ga hukumomi, ko in ce hukumomin abin wanda lamarin ya shafe su, sai su kaga in Allah ya saka suka ji koken, sai kaga sun yi abin da ya dace, sun bibbiya su haƙƙinsu da suke bin su.
Fatanmu dai shine hukuma ta abun nan, ta duba lamarin. Akasari za ga duk masu wanda suke aikin N-Power nan, za ga yawanci masu ƙaramin ƙarfi ne.
Haka.
Wanda zai yi tunanin karɓar 30,000, 60, abin da bai kai 100,000 ba a yanda tsadar rayuwa take a Najeriya yanzu, maleji yake yi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Kuwa duk wanda yake maleji a rayuwa yana neman abin da yawanci zai sa a baki ne ko ya sutura, ba wani a yi wani jin daɗi ba ko wani abu daban.
Haka.
Kamata a ce hukuma ta riƙe kuɗin shi ba, wannan su ne ya kamata a ce akwai abin da gwamnati ke cewa first line charge, wanda su ne na farko dan an tashi biyan kuɗi. Bai kamata a ce an riƙe musu kuɗin su ba ko an samu tsaiko ko wani wato jinkiri wajen biyan su haƙoƙinsu.
Haka. To edita, na tuntuɓi Bashir ɗin, wai saƙon da na tura mai ne ta layi bai shiga ba, sai muka yi zan tura mai ta WhatsApp. Yanzu na tura masa ta WhatsApp, saboda haka zai shigo nan ba da jimawa ba. Kuma na so mu fara da shi mu ɗauka minti 30 mu tattauna, amma edita, ka san 'yan N-Power sai dai mu roƙi afuwarsu, sun yi watanni suna rubuce-rubuce cewa mu yi tsokaci akan magana.
Sun jima, sun jima kan gaskiya.
To amma da yake wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba ma iya yin komai sai abin da Allah ya yarda. Yau ne Allah ya yarda cewa za a yi wannan maganar. Kuma gaskiya ɗaya daga cikin abin da ya sa muka yi ta tsaiko shine mun yi ta cewa sai mun nemi cikakkun bayanai. To amma sai yau ne Allah ya ba mu dabara ko basirar a to mu gayyato wani mana daga cikinsu ya zo ya yi bayanin kawai.
Sosai ko haƙiƙa.
Yawwa, tunda mu ba ma so mu zo mu yi magana akan babu ilimi. To edita, kafin Bashir ya shigo, akwai wata magana mai muhimmanci wadda ba ta cikin maudu'in mu, amma na ga waɗansu mutum biyu haka sun yi tsokaci a kai.
Wanne ne kenan?
Kuma taɓa ta kawai zan ɗanyi, in Allah ya yarda kamata ya mai bincike sai mu dawo kan maganar. Wato akwai makarantar da na gama a can, edita, ka san boarding secondary school na je, government secondary school Jakusko ne a garin Jakusko, tana na ƙaramar hukumar Jakusko a jihar Yobe. Ita Jakusko tana nan tsakanin Potiskum da Gashuwa. In ka tashi daga Potiskum ko ka tashi daga Gashuwa, kafin ka ƙarasa ɗaya garin. Kamar in daga Gashuwa ka taso, in ka wuce Girgir, to za ka zo a Jakusko. Wato kuma na ga waɗanda suka yi tsokaci cewa ko 'yan makarantar ne yanzu ko 'yan garin ne, da suke magana cewa yanzu abubuwa sun yi matuƙar lalacewa a makarantar, yadda, edita, yara wai a laboratory suke kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wato hostel ɗin, ɗakin kwanansu ya lallace sosai.
Kwarai da gaske. Kuma edita, abin da ya sa ba zan yi mamakin haka ba, tun ina makarantar ni dai ban san wani hostel da yake da gilas ɗaya na window ba. Ban san wani hostel da yake da ceiling mai kyau na sama ba. Ban san wani hostel da zaka samu ƙasan shi wai floor ɗin shi ba a farfashe yake ba. Kai, babu hostel ɗin ma da yake da ƙofar da take ruhuwa, sai dai mu je ɗakunan da suka riga suka lalace mu kakkaryo guntun ceiling ɗinsu, mu zo idan da sanyi ne mu jejjera a jikin ƙofar a ɗaɗɗaure da tsumma.
Subhanallah.
To kaga kuma ina da tabbacin cewa in ba duka ba, mafiya yawan ɗakunan tun daga lokacin da nake makarantar har yau ba a gyara ba. Ba a taɓa gyara su ba.
Taɓɗijan.
Ba a taɓa gyara su ba daga lokacin da muka bar makarantar.
Gwamnati ta duba wannan lamari a ga yanda, saboda za ka gani 'ya'yan masu ƙarfi ne yawanci ke zuwa irin makarantun gwamnati yanzu.
Yawwa. Marasa ƙarfi.
Da ne za ka ga kowa da kowa, ɗan mai kuɗi, ɗan saraki, kowa za ka iya gani da a makarantar gwamnati, amma yanzu za ka ga university ma da ake ganin da ita ce matattarar kowa da kowa.
Haka. Ita ma yanzu sun raba tasu da tamu.
Jami'ar ma yanzu an yi ta kuɗi wanda ba ruwansu da yajin aiki.
Haka.
Shi yasa za ka ga yajin aikin yanzu na yanzu sai gani an yi shi ya daɗe sosai ana nuna halin ko in kula.
Tunda abin baya shafar su. Eh, to kaga edita, kukan nan na Jakusko na ji, na karanta, kuma insha Allah za mu yi bincike a waɗansu daga shirye-shiryenmu. Za ku ji mu, za mu yi tattaunawa a fili, kuma duk abin da za mu iya yi wajen yi wa gwamnati magana, gwamnatin jihar Yobe, don ta waiwayi makarantar a gyara, za mu yi insha Allah. Eh, edita, ga Bashir nan ya shigo, kaga kawai sai mu samu mu fara kenan. Bashir, kana jin mu? Bashir, kana jin mu? Bashir, kana jin mu kuwa?
Ina ga babu hoton shi ma, ina ga shi Malam Bashir ko yanda aka yi wataƙil bai ƙyale ya hana browser shi wataƙil ta
Ta buɗe audio da video ko?
Duk yanda aka yi.
Ina ga sai dai mu bari mu sake, bari mu sauke shi. To kaga ya ma fita da kanshi, na tabbata zai yi ƙoƙarin gyarawa ya dawo. Edita, to tunda Bashir bai shigo, mu fara da maudu'in mu na biyu mana, in ya so ma dawo kan wannan, tunda kaga masu saurare sun shigo, bai kamata a yi ta cin datan mutane ba a ci gaba da tattaunawa ba. Edita, ai kai ya kamata ka jagorance mu game da matsalar ta canjin kuɗi.
To, wato matsalar canjin kuɗi abin nan a gaskiya ba a taimaka wa talaka ba, ba a kyautata ba. Abin da gwamnati ta yi abu ne wallahi wanda babu tsari kwata-kwata a lamarin. Kuma da siyasa a ciki, ko mutum ya ƙi ko ya so. Abin da za ka duba ka gane cewa wato su ake ƙuntatawa talaka ko kuma ƙuntatawa wasu. Abin nan babu ƙasashen duniya da suka ce ƙasashen duniya suke kwaikwayo, ƙasashen duniya ba sa bari kuɗi ya daɗe ana canja shi, ana kaza ana kaza. Amma su ƙasashen duniyan da suke kwaikwayo za ka ga su sai ga kuɗi da tsohon kuɗi da sabon kuɗi sun yi shekara da shekaru, shekara ɗaya, biyu, uku suna zagaye suna cuɗanya, kuɗaɗen kowanne ana karɓar shi. Kamar a Najeriya a can baya ma an yi ai lokacin Jonathan an yi canjin nan, lokacin Obasanjo ma ina ga an yi. Za ka ga tsohon kuɗin da sabon kuɗin suna cuɗanya a junansu. Amma wannan karan sai aka zo aka matse talaka. Talakan da ke fama da wahalan mai da tsadan mai, wanda farashin mai yana ɗagawa za ka ga tsadar komai ta tashi. Sai aka zo aka lafta masa wahalar kuɗi, samun kuɗi. Mutanenmu da ke karkara da ke cikin birnin ma akwai waɗanda ba ruwansu da wani harkar banki. Sun fi so su ji wato kuɗi lakadan a hannunsu ya fi musu daɗi. Kuma shi kuɗi daman na takarda wato daban yake. Duk inda kake in yana jikinka za ka ji ka fi jin ƙarfin gwiwa. Ko ƙasashen da aka ci gaba, ni dai duk yanda ta wayata ina iya biyan kuɗi ko me na siya, ina da kati ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Amma duk da haka ba na rasa wani ɗan takardar kuɗin a jikina. Wato amfaninta shi ne sai ka ji wani ƙarin ƙarfin gwiwa na cewa ko fa ina kake, at least kana da ɗan wani ɗan kuɗi a jikinka da zai ɗan abin nan.
Haka.
Tsari mun yadda tsarin canja kuɗi ya yi daidai. Tsarin hana wanda suke ake ganin cewa sun saci kuɗi sun ɓoye. Wannan dama ce da za a
Ko 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da suke amfani da kuɗi.
Madalla, to yanzu ga 'yan bindiga nan suna nuna mana irin kuɗaɗen da har sun fara karɓar sababbin kuɗin, ga su nan bandir bandir.
Haba.
Wallahi.
To su ko ka san 'yan Boko Haram ai suna nan suna raba tsofaffin.
Eh, haka aka ce kwanaki suna rabawa a hanya.
Eh, a hanyar
mai da ake yi wato
mota su raba muku dubu ɗari ɗari.
Yawwa, babban mai laifi a wannan lamarin shine shugaban ƙasa. A shugaba an san shi da kafin ka ɗauki hukunci sai ka
Tsetsefe ka tace.
Yawwa, an tsefe, an tace, an yi komai.
Haka.
Shugaban babban bankin ƙasa kawai zuwa ya same shi ya ƙudundune abubuwan, ya je ya same shi yanda dai Buhari yake, ya je ya same shi ya ce masa a je a yi. Magana canjin kuɗi ba magana ce ta wasa ba, kamata a ce an saka 'yan majalisar tarayya da sanatoci a cikin wannan lamari. Kamata a ce wato abin nan a ministan kuɗi ta san wannan lamari, kamata a ce masu bashi shawara shi shugaban ƙasa akan harkar tattalin arzikin ƙasa sun san da wannan al'amari. Kamata a ce mu ma jama'a an ɗauki jama'a akan lamarin, an ji shawarwarinmu, an ji bakinmu. Lokacin a shekarar 2012, lokacin da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Sanusi Lamido Sanusi ya yi ƙudurin cewa zai mayar da kuɗi su koma silalla. Za kuma a yi wato takarda ta 5,000 a wannan lokacin.
Haka.
Ya kawo hujjoji da yawa, amma jama'a ga ya za a ce ₦50, ₦100 ta koma silai. To kenan yanzu tun ma kuɗaɗen sun fi yanzu daraja, sai ake ganin ya za a mu saka 100, to silalla nawa aljihunka kenan aka cika da silalla. Muka yi ta kirari 'yan Najeriya.
Bashir, kana jin mu yanzu?
Baya ji. Okay, gashi.
Yauwa, Bashir, kana jin mu yanzu? Kana jin mu yanzu, Bashir?
Ina ga baya.
Gashi nan dai tunda mun fara ganin shi an dan fara samun ci gaba. Edita, wato na yadda da kai 100%. Na farko dai rashin tsari ne. Kuma wato rashin tsari na gwamnati ba fa sai iya akan harkar canjin kuɗin nan ba. Harkar canjin kuɗin nan in ka kula ba wata manufa ce da Buhari ya zo da ita a shigowan shi na biyu ya tsara ya ce ga yadda za a yi, ga kuma lokacin da za a yi, ga kuma ribar da za a yi ci idan aka yi ba.
Yes.
Alaikum assalam.
Bashir, kana jin mu yanzu ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wato za mu dawo kan kaman Bashir da yake mun ɗauko magana a wannan, bari mu abin nan.
Barista, ba voice. Ban jin sound ɗin ku.
Na?
Kai za ka duba ka kashe, ina ga ka kashe naka.
Me, oh, eh, kai ne za ka duba volume ɗinka, Bashir, mu dai muna jin ka.
Ko ya ce baya jin sound
Yawa, edita, na ce to kaga
Malam Bashir, kana ji? Ka ƙara wannan abun, ka gan shi na volume.
Alasa yana ganin mu to, yana jin mu.
Wallahi barista, ba sauti, sound bai fita sosai.
Eh, sautin gashi ƙara,
Sound ina jin sound ɗin bai fita. Ba sound, sound ɗin bai fita.
Daga wurinka ne, kai ne ya kamata ka ƙara Kai ne ya kamata ka ƙara volume daga wayarka ko kwamfutar ka.
Ƙara, ka ƙara.
Eh.
So ina kai ka, Malam Bulama.
Eh, kace sarki ya so ya
Na ƙara volume ɗin. Eh, na ƙara volume ɗin wayan.
Kana jin mu yanzu? Kana jin mu yanzu?
Kana ji? Kana jin mu?
Hello, barista.
Kana jin mu yanzu? Mu dai man
Kana jin mu?
Eh, ina jin ku, ina jin ku, amma sound ɗin ƙasa ƙasa, na ƙara volume ɗin.
Bashir muna jin ka sarai kuma. To gaskiya daga gurinka ne, ina jin kamata ya ka ji mu yadda masu
Ina ga daga wayarka ne.
Okay, bari in canza location.
saurare suke. Yawwa, to ko location ko kuma dai wayar ce.
Okay, bari in canza location.
Ka shirya, kana shiryawa zan dawo da kai insha Allah.
So kana ji, a wato abin nan a shugaban ƙasa Yau wato a lokacin da muka ta jama'a suka yunkura suka ce ba su yadda ba, gwamnati dole ta saurara.
Kace Sarki Sanusi, eh. Haka.
Haka ta haƙura, ba a yi wannan canjin kuɗin a mayar da su sulalla ba, ko ba a ƙirƙiri abin nan naira guda ɗaya ta 5,000 guda ɗaya takarda guda ɗaya ba.
Haka.
Duk da cewa shi a lokacin shugaban babban bankin ya kawo hujjojinsa da suka dace a tunanin masu masana harkar tattalin arzikin ƙasa, amma da ke wato ra'ayin jama'a ya fi gaban komai.
Jama'a ne. Haka.
Gwamnati ta saurara. To amma wannan matsin, duk wannan matsin da ake ciki, Bulama, a ce gwamnati ta nuna halin ko in kula. Shi ma shugaban babban bankin Najeriya, inda zaka san siyasa ce abin nashi. Inda a ce shi ne ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa.
Kana gada ba zai yi haka ba ko?
Ba zai bari a yi haka ba. Kuma shi ma Buhari idan da shi ne watakil aka zo gaɓar zaɓe.
Eh, da a ce ya zai nemi karo na uku.
2019. Wannan matsin suka gani, daga sun ga mutane sun hasala. Nan da nan za su zo su ce a gyara wannan lamari, a bari bayan zaɓe kuma a bada lokaci isasshe. Amma me kwana 10? A kwana 10 Kaman wahalan mai ce, Bulama, da ai sai a misali ana ta layi gidan mai, babu mai ko ina, mai yayi wahala.
Edita, haka.
Kawai sai ka ce wai zaka sa a kawo mai na kwana 10.
Haka.
Kowanne gidan mai. Kana ji ba?
Ko kuma ka ce nan da kwana 10 za ka sa a kawo mai, to a yi yaya nan da kwana 10?
To.
Cikin kwana 10 mutane kar su ci kar su sha, ana magana akwai ƙauyukan da abinci yana nema ya gagare su.
Kuma
To kaga edita, ni da abin da na fara magana, kaga maganar rashin tsarin nan, ka san a Najeriya ce kawai. Yanzu gwamnati za ta zo ta shimfiɗa zabgegen kwalta a titin gari guri kaza. Sai bayan shekara ɗaya da yin wannan kwaltar sai ga kuma an zo ana fasa kwaltar, za a sa pipe ko kuma za a ciro pipe ɗin ruwa da yake gurin.
Yes.
Kaga ƙarshen rashin tsari kenan.
Gaskiya ne.
Saboda inda tsari, ya za ka yi kwalta yau baka san cewa akwai pipe ɗin ruwa a ƙasa ba, ko kuma baka tsara cewa zan sa pipe ɗin ruwa gurin ba, kuma shekara ɗaya kai ka dawo ka fasa kwaltar ka? To haka babu tsari in ka kula da yadda Buhari ya yi maganan nan.
Wato Bulama, abu ko yanda shi babban abin nan gwamnan babban banki yake maganar wai duk bankuna ana ba su miliyan 30 ne ko kullum ko duk branch ne. To maganar da ake yi, abin nan ATM ɗin da ke Lagos A Lagos yanzu, a garin Lagos akwai ATM 1387.
300.
Eh, amma gaba ɗaya jihohin Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina, Kebbi, Sokoto, a Zamfara. Jihohi bakwai na kudu, arewa maso abin nan a gabashin maso arewacin Najeriya, arewa maso yammacin Najeriya, wato North West. Gaba ɗaya ana maganar suna da ATM, sorry, suna da branches, sorry, branches nake magana.
Ok, branches na bankuna.
Eh, na banki. Amma a arewacin Najeriya, wannan jihohi guda bakwai na arewacin Najeriya suna da 486 ne. Kaga idan ka raba, kaga a Lagos kawai.
Ba ɗayansu ba su kai ɗaya bisan ukun Lagos ba.
Eh, ba su kai ɗaya bisa ukun Lagos ba. In ka haɗa ma gaba ɗaya Kaduna, abin nan, North Central ma 700 da branches akwai 737 wataƙila saboda Abuja. Branches da suke da yawa a North Central. Kaga wato a arewa ta tsakiya.
Na'am. To edita, bari za mu dawo maganan nan tunda na ga kaman Bashir ya shirya. Kana jin yanzu, Bashir?
Bari na
Eh, ka sauka ko? To shikenan.
Kan matsalar ake ciki. Idan ka duba, idan har ana ba da kuɗi kowanne branch, bai kamata a ce branches ɗin da ke arewa
A ba su kuɗi daidai da
musu daban. Saboda madalla mun fi yawa na farko, kuma za a zo a ce yawan abin nan branches da ba mu da su, kuma a ce the same kuɗin da aka bayar a kudu kuma shi za a bayar a arewa. Kaga matsalar still in ma a kudu ta yi sauƙi, a arewa har yanzu wahala za a je a yi tasha.
Haka. Haka, edita, kuma ai ka kula ma miliyan 30 ɗin nan ma da suke cewa suna bayarwa, bankuna ba sun ce ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne, bai kai haka ba.
Kuma na ga akwai wani gwamna ya ce wai akwai wani gwamna shi kaɗai aka bashi miliyan 500. Za mu dawo kan wannan maganar ma.
To shi kenan.
Da ma maganar da su gwamnonin suke yi cewa dan talaka suke yi, talaka suna shan wahala. Kash, edita, kaga za mu je gurin Bashir kuma ya sake fita.
Oh, subhanallah.
Eh, muna dai fatan zai dawo. Edita, wato kaga kenan, wato idan ka kula da yadda aka fara wannan abin da maganar da Buhari ya yi.
Bulama shi ma ya
Edita, baka ji na yanzu?
Ina jin ka yanzu.
Yauwa, na ce in ka kula da yadda abin nan ya faru, wato da kake cewa babu tsari, ba a yi magana da 'yan majalisa ba, a sako masana ba, a sako lauyoyi ba. Wato in ka kula fa, shugaban bankin nan a yadda Buhari ya faɗa, ba fa ma a rubuce kai wa Buhari aka masa approval ba.
To haka ya ce dai ya zo ya gaya masa.
Cewa ya zo ya gaya mun. Kaga kenan shugaban banki ne ya zauna shi kadai ya tsara abin shi, ya zo ya gaya a Buhari. In ka kula a lokacin da aka yi hira da shi, ya ce gaskiya shugaban banki ya zo ya gaya mun cewa za a yi canjin kuɗi.
Haka.
To dan Allah, a ina aka yi irin wannan tsarin?
Wallahi dai kam.
A ina, tunda dai kuɗi fa shine jinin ƙasa ko jinin tattalin arzikin ƙasa.
Sosai kuwa.
To idan ka ce za ka janye gaba ɗaya jinin ɗan adam ka canza duka ma, ai kowannen ma takardun da za a sa hannu ai sun kai guda nawa?
Wallahi suna da yawa.
To bare ka jinin ƙasa gaba ɗaya za ka janye, kuma ma in ka tashi ba duka za ka mayar mata ba, ka janye kwalba 10, ka ce kwalba uku za ka mayar mata.
Haka ne.
Ga Bashir nan ya dawo, bari mu gani. Man Bashir, kana jin mu yanzu? Man Bashir, kana jin mu yanzu?
Eh, ina jin ku, barista.
To alhamdulillah, ina ga to bari mu gaggauta kafin ka daina jin mu, mu ɗau wato mu ɗau minti kaman Yau wato Bashir, za mu so tunda wato kai ne shugaba na N-Power ɗin nan, ba mu san wanne ba, ka fara da gabatar da kanka, sai kuma ka mana bayani dalla-dalla akan matsalar nan na N-Power daga batch A da batch B da batch C da kuma wannan stream 2 ɗin da ake magana.
Ina jin ku, barista.
Mecece matsalar ne?
Masha Allah, to assalamu alaikum. Sunana Kumar Bashir Usman Gobir, a haifaffen ɗan jihar Sokoto, kuma shugaban 'yan fawa na ƙasa. Wato gaskiya na yi farin ciki da wannan program, duba da mun yi kai ƙorafinmu wurare da dama. A ƙarshe ma mun so mu yi zanya za mu bi domin mu isar da saƙonmu zuwa gare ka. Cikin ikon Allah na samu kiraye-kirayen waya cewa yau za a gabatar da wannan program, kuma insha Allahu zan isar da saƙon Mutum 500,000 haɗi da miliyan 1 N-Power batch A and B, su a 500,000 exhausted kenan, wanda suka kammala a batch A and B. Sannan akwai mutum miliyan 1, su kuma daban suke, su miliyan 1. Su miliyan 1 su ne stream 1, batch C stream 1, batch C stream 2. Su
Na'am, 500,000 biyar ne guda biyu kenan?
Yawwa, eh, suka zan miliyan 1 kenan. A ba 500,000 ba. Na farko an ɗauki kusan 450,000, sannan sai aka cike daga baya stream 2 ɗin na yanzu, aka cike saura miliyan 1, aka cike su miliyan 1. Haka aka don batch batch ne aka yi ɗaukar su.
Na'am, to fara mana da
babban matsala da ke faruwa yanzu misali a masha Allah, su kuma batch A, babban matsalar batch A, tun lokacin da aka ɗauke program ɗin daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, aka maido shi a ofishin Honorable Minister Sa'adiya Umar Faruk, Humanitarian Affairs kenan, Disaster and Emergency Social Development. To a lokacin an ka fara fuskantar matsala. An maido shirin N-Power batch A and B a shekara ta dubu ɗaya alif dubu ɗaya ta 2019, bayan election kenan, a watan 10. So eh, a watan 10, eh, a watan 10. To watan 10, watan 11, watan 12, 2020 sannan aka fara jin alert. Duk waɗannan watannin ba a biya su ba. Sai zuwa February aka ji alert na sauran watanni. Ta biya wata 2, ta ce a jira za ta sake biyan saura. Don a lokacin mu mun yi farin ciki da jin daɗi koma mu ministry, saboda mun san mu yanzu mun samu yanci. Domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an yi kamfe, don an ba mu waya, babban waya wadda mun kai mai kamfe cewa a zaɓe mu, wai mu zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ya yi permanent ɗinmu, shi ba mu aiki na dindindin. Shi sa mun kai mai kamfe lokacin zaɓen 2019. Sannan akwai wata matsala ta faru, akwai Mr. Afolabi a
Bashir, bari mu fahimce ka. Daga lokacin da aka ɗauke ku daga ofishin Yemi Osinbajo zuwa ofishin Sadiya Umar, su 'yan batch A, sai ya zama an yi wata nawa ne ba a biya ba?
Na'am. Sai da aka yi wata 3 ba a biya ba.
To an biya wata 3 da aka yi ba a biya ɗin ba?
An biya su, an biya su, an biya su daga baya. Sannan sai aka shiga shekara ta 2020. A watan 3, ina zuwa, a watan 3 sai aka biya, sannan sai aka dakatar da kusan mutum 80,000, aka dakatar da su. Sai aka ce an gano suna aiki da gwamnatin tarayya kuma suna aiki, an ce an gano suna aiki biyu ne, sai aka dakatar da su. Sannan aka ce to waɗanda kuma ake ci gaba da biya su ma za a dakatar da su, sai watan 6 zuwa watan 7 kawai aka dakatar da sauran waɗanda suka rage. Gaba ɗaya aka dakatar da su. So daga nan sai ita minista ta ce ta yi bincike ta gano na cewa ta yi za a dakatar da gaba ɗaya N-Power batch A and B domin za a ga abin da dace a samu musu na ko su je su yi sana'a ko kuma a samu musu aiki na dindindin.
Na'am, naji.
Sannan sai aka sako da wani link wanda aka ce ma N-Exit portal. Kowa ya shiga shi saka bayanan shi. Kuma cikin ikon Allah aka shiga aka saka bayanai, amma cikin kaso uku kashi biyu ba su saka bayanan su ba. Saboda matsalar email, ana amfani da Nige email, Naija email. Sai kuma ta sake fitar da wani link cewa duk mai matsalar email ya saka information ɗin shi ciki za a gyara. Kuma cikin ikon Allah beneficiary suka saka detail ɗinsu, aka gyara musu, aka ci gaba da cikewa. Daga ƙarshe kuma an ka sako da wani code domin kowa ya shiga kuma ya sake saka bayanan shi, wanda aka ce ma domin yin training, an haɗa gwiwa da CBN, za a ba da bashi ga su beneficiary. Code ɗin za ka sa *4544*5, za ka sa wannan code ɗin. In ka saka wannan code ɗin, za a nuno maka, za ka shiga tsarin portal na N-Exit. Kuma cikin ikon Allah waɗanda suka yi rigista mutum 3,000, 300,000 da wani abu suka yi rigista cikin mutum 500,000 na N-Power.
500 da wani abu, na'am.
Eh. Kuma matsala, babban matsala ma, idan sai an caji ɗinka a in ka shiga na farko sai an caji ₦30, zuwa na biyu kuma a sake caji ɗinka ₦30 aƙalla kamin dai ka samu ka shiga wannan tsarin. Allah ɗaya sa abin da ake cajin ka. Beneficiary suka ta korafi akan wannan link ɗin.
Kuma da ƙarshe sai aka ce mutum 75,000 sun ka samu shiga wannan tsari, kuma da su za a fara ba training. CBN aka ware kuɗi, aka fitar da kowace state. Sai ka biya, really sai ka biya, sai ka biya. So da ƙarshe mutum 70,000 da aka ce za su, 75,000 za su yi training a various state nasu. Bancin sun je sun yi training na kwana 4 zuwa 5, sannan aka ba su certificates, an ka ce kowane lokaci za a fara biyan su wannan bashi na N-Power daga CBN. To daga ƙarshe abun da ya bamu mamaki, duka wannan ya kasance duk babu zancen gaskiya, babu abun da ya wakana, wahala kawai beneficiaries. Mun yi zanga-zanga a Abuja.
A cikin 300,000 da suka cike ne aka ware 75,000 aka ce su za a yi wa training aka
Yawwa, eh, su aka ba.
Yaushe aka ba
a watan a 2022, a watan March, shekara ta 2022.
Yau wata Yau wata 11 kenan.
a watan March. Eh, da ba su wannan certificate. Kowane beneficiary suna da wannan certificate. In yanzu misali da a ce kowane beneficiary shi fito da certificate ɗin shi cikin 70,000 nan, za su fitar. Kowanne ya mallaki wannan certificate ɗin.
Kuma a cikin su
So mun yi ta zanga-zanga, har Bauchi mun je mun yi zanga-zanga, duka ya zan a banza. Babu wanda aka ba. To babban matsala, waɗanda ke biyar bashi, sai aka saki cewa minista ta ce ta gano waɗanda ba su aiki, account ɗinsu lahiya lau, mutum 14,000. Cikin mutum 14,000 ɗin ga kuma sai ta ware ta ce waɗanda Allah lahiya lau za a fara biya su ne mutum 8,900. Cikin waɗanga mutum 8,900 sai ta fara biyan wasu, aka sako musu na wata 5 150,000 kenan. An sako musu na wata 5 100,000, kuma ba kowa bane, aka dai selected beneficiary daga cikinsu. Sai da aka kama sako musu 150,000 har sau uku kenan, aka sako musu 450,000. Har yanzu saura ba abin da aka ce musu.
Amma bashin me kenan?
Mun kai korafin mu.
Saboda bayanin wanda suke bi bashi ba A.
Yawwa, ai ka san na ce maka an dakatar da wasu a watan 3 shekara ta 2020. Sai gaba ɗaya January aka gabatar, aka dakatar da A a watan 5, su kuma batch C, batch B aka dakatar da su a watan 6. To wa'ancan watannin da suke biya na wata 5, su kuma wa'ancan da aka dakatar tun wancan wata, suna sai aka biya su outstanding payment nasu kenan.
Eh, masu outstanding payment kaman kaso nawa ne aka biya, nawa ne ba a biya su ba?
Eh, to abin da ta ce za ta biya mutum 8,900. Amma daga ciki a state ma da wuya ka samu mutum biyar wanda aka biya a state. Kawai an dai selected people. Domin abin da ke faruwa yanzu, akwai wata ta kira ni ta ce an kira ta, ta kira wani abokinta daga office ɗin, abokin mijinta daga office ɗin minista. Shin tana biyar bashi ne don an ji labarin sun yi zanga-zanga a Abuja, don tana cikin waɗanda suka wakilci mata zanga-zanga da muka yi a Bauchi inda minista ke aure. Sai ta ce ita ba ta bashi. Ya ce a'a, ki tuna in kina biyar bashi ki turo da account detail ɗinki in sa waɗannan yara da office ɗin minista ta su biya ki. Ta ce ita ba ta biya bashi, abin da ta so a gaya ma minista ta biya alƙawalin da an kai mana, an ce za a ba mu bashi. Shugaba Buhari ya ce komai ya kammala, mutum 500,000 fa ga device ɗinsu an ba su, amma ba ci A ka ba device ba, B aka salwatar da device ɗinsu. Minista da kanta ta ce ku yi haƙuri, tun da an maido ku ministry ɗita, ni zan ba ku ko da 200,000 ne ku sai device, take gaya masu yan batch B. Amma duka abin ya zan yau abin da aka ce ma device wata babbar tab ce, waya ce wadda da ita duk aikin da kai in ka fita makaranta wajen koyarwa, in kana ɓangaren NTH, in kuma N health kake, ɓangaren lahiya kenan, in ka je abin ga primary health care, in kuma kana ɓangaren agro and agric, in kuma kana ɓangaren tax and taxation, duk dai inda kake, N-Power, NTH, N health, N agro, haka suke. To duk inda ka je zaka nuna kana aiki, akwai attendance, komai dai wannan wani tana ɗauke da shi.
Haka.
Komai tana ɗauke da shi.
Bari mu ɗan yi bayani a taƙaice in ga ko na gane ko masu sauraro sun gane matsalar batch A da B, sai kuma mu shiga NC. Wato idan na fahimce ka, amma bari in fara da tambayar ka. A dama can a tsarin ba an ce za a ba ku lokaci zuwa, wato za a yi ne a Na watanni kaza, daga nan kuma za a ba ku jari ko kuma a ba ku
Yawwa, cewa an kai na za a yi na shekara 2. A ƙa'ida ma wajen cika N-Power za ka yi shi a shekara 2. Kenan 2016 an ka ɗauki batch A. Kamin su ƙare sai aka sake ɗaukar batch B 2017. Shi sa aka cewa batch A 16, batch B 17. Sai ga zaɓe ya zo. Da zaɓe ya zo sai aka ce idan aka dakatar da shirin N-Power batch A and B, to gaskiya zaɓe za a samu matsala. Sai aka yi shela cewa duk N-Power, akwai Afolabi mai aiki a ofis ɗin ita wani shi shugaban, mataimakin shugaban ƙasa. Cewa
Lokacin tsarin yana ofishin mataimakin shugaban ƙasa.
Yawwa, katinka ya zamo maka shaida wanda za ka zaɓi shugaba Buhari a yi permanent ɗinka. Kenan your voters card is your permanency. Haka shi Afolabi, muna da bidiyo wanda ya wannan maganar. Sai muka je muka yi campaign ko ina, mutanen mu suka fita suka yaɗa manufofin cewa duk ɗan N-Power da ya zaɓi shugaba Buhari, ko iyali ne ko 'yan shi, to za a permanency ɗin shi. Ana ƙara zaɓe sai an ka ce an ƙara, tunda mun ƙara wannan watannin 2019, ko 'yan batch A sun ƙara da nasu watanni, sai da muka yi wata 4 diba tun 16, tun 16 2016 har zuwa 19 duk ana tare da mu, batch A kenan. Kuma su kuma batch B tun 17 har zuwa 19 ana tare da su. Sai aka ce to tunda an yi zaɓe yanzu, to za a enhance ɗin kuma ana za a ƙara muku wata 6. Kamin wannan wata 6 za a ga wasu duk wanda a ɓangaren agric za a kai su Ministry of Agric, wanda a NTH za a samu duk wurare dai a yi permanent ɗin. To daga ƙarshe sai minista ma ta to da matsalar dakatar da wasu. Tunda nan muka fara fuskantar matsala. Matsala ta biyu, kawai an ka zo June, July 2020 kawai aka dakatar da kowa. Sai aka sako link na a ce to ku cike, tunda an dakatar da ku je ku cike za a
To kana ji Bashir, tun da kai wannan bayanin, so nake da farko a tsarin dama an ce bayan shekara 2, ba an ce za a ba ku jari ba ne, ko an ce kawai za a sallan mutane ne haka?
Yau an ce za a kasa abun, wasu wayanda suka yi performing da wannan waya, gwargwadon aikin da kai, inda kai kwarewa, gwargwadon abin da za a baka. Wasu za a ba su kuɗi su je sana'a, wasu kuma za a permanent su. Don ɓangaren agric an turo musu link na cewa za su yi aiki a ma'aikatar Ministry of Agric. Haka turo musu wani portal sun ka cike, kuma sun ka je sun ka yi aikin na suna mapping gonakin al'umma. To su ma ba a biya su ba ma, su ma suna da wannan dai matsala, don akwai inda har yanzu ba a biya su wannan aiki suka yi.
To kaga kenan
ce za a yi permanentin su ɓangaren agric za a ba su.
In batch A da B ba a cika musu alƙawarin. Idan akwai waya kusa da kai, da Allah ka Saboda magana tana dawowa.
Ba a cika. A ba waya, ba waya kusa da ni, ba waya ne kusa da ni.
To kenan
Kai muting, kai muting, sai za ka magana sai ka kunna.
Na farko 'yan batch A da B, alƙawarin da aka yi musu na cewa za a ba da jari ko kuma a ɗau mutane.
Na'am.
Kana jin ekon nan?
Ka yi muting. Za ka iya kashe mic ɗinka?
Mai yiwuwa kila yanzu ba.
Comrade, za ka iya kashe mic ɗin?
Yawwa, yanzu muna jin ka.
Eh, ina jin ku ni ma yanzu ina jin ku.
To, har yanzu dai akwai echo, don haka za mu haƙura ne mu abin nan kenan. Kana ji kenan, abu na farko shine kuɗin jari ko kuma ɗaukan mutane aiki da aka ce za a yi a ƙarshen tsarin, ba a cika wannan alƙawarin ba na yan batch A da B.
Da aka ce za a yi a ƙarshen tsarin.
Matsala ta biyu shine akwai bashi da kuke bi na akwai waɗanda suke bin bashin kuɗi a albashin su ko kuma allowance ɗinsu na watanni wanda ba a biya su ba.
Wata 5.
Wata 5 ko?
Eh, haka.
Mutum nawa ne ba a biya su albashin nan na wata 5?
Wata 5.
Mutum nawa ne ba a biya su albashin nan na wata 5 ba?
Suna da yawa gaskiya, tunda cikin mutum wadda ta biya ba, ko mutum 5,000 ba a biya ba, cikin mutum 14,000.
Ok, cikin mutum 14,000 ko 5,000 ba a biya ba. To sannan abu na uku, akwai wanda kwata-kwata a cikin ba a ba su device ba, ba su kuɗin siyan device ba.
Eh, tabbas.
Tabbas.
Yawwa, sannan abu na ƙarshe a
Kuma an fitar da device guda dubu ɗari biyar ga kowa.
Akwai waɗanda suka yi training ɗin CBN, A mutum 75,000 aka ba su certificate cewa za a ba su bashi yau wata ba a ba su ba.
Na'am. Eh, daga CBN.
Cewa za a bashi yau wata 10 ba a ba su ba.
Eh, tabbas, eh, haka.
To yanzu kai mu batch C da stream 1 da 2 su mece ce matsalar su?
To yanzu kai mu Da stream 1 da su mece ce matsalar?
Eh, to su kuma batch C, daga cikin su an ka ɗauki wasu lafiya lau, aka biya su har sun ƙare shekara ɗaya. Da program ɗin yana shekara 2, sai minista ta mayar da shi shekara ɗaya. So su akwai wanda suka ƙare shekara ɗaya lafiya lau, akwai waɗanda kuma suna cikin beneficiary amma ba a biyan su. Akwai payment history ga dashboard nasu, suna fita aiki amma ba a biyan su. Sai ta ce akwai matsalar biyan su, za a duk wanda ya san yana biyan bashi ba a biya shi ba. To gaskiya wannan shekara da muka shiga ko wadda ta ƙare ma, to an biya wasu bashin su, stream 1 kenan, batch C stream 1 an biya wasu, wasu kuma har yanzu ba a biya su ba.
Haka.
Sannan sai an ka zo su kuma yan batch stream 2, su kuma aka ce za a biya su na wata 3 a watan 9, watan 10, watan 11 na shekarar da ta gabata. To har zuwa yanzu muna wata sabon shekara ba a biya su ba, har zakuwa kawo yanzu ba a biya su ba. Amma akwai waɗanda ke kula da su wanda ake cewa
Ba a biyan su. To, edita, kamar na abin nan an samu matsala.
N-Power monitors. To su an
Man Bashir, ka dawo, ba mu ji me kace ba minti 1 da ya wuce, ka dan samu matsala da na'urarka. To edita, ina ga dole sai dai mu sauke shi, in muka ga connection din shi ya gyaru za mu dawo. Amma kaga edita, in zan fara da tsokaci akan wannan maganar, abu na farko dai a bayanin da Bashir yake mana, kamar matasa, wato 'yan Najeriya mutum miliyan 1.5 ne suka amfanu ko kuma aka tsara za su amfanu da wannan shirin na N-Power.
Naji.
Kaga wannan abu ne mai kyau wanda ya kamata mu yaba wa gwamnati na ƙoƙarin ƙirƙiro shirin da har ya haɗa da mutum miliyan 1.5, kuma wato waɗansu su aka ɗauke su aiki aka yi wata shekara 2, wasu ma an wuce shekara 2 ana biyan su.
Haka.
To amma inda aka samu matsala shine wato an hargitsa tsarin kuma kila an shigo da almundahana cikin tsarin.
Naji.
Don ka kula yanzu maganar da yake yan batch A da B, abubuwa wajen guda huɗu da aka yi alkawari ba a yi ba, akwai abubuwa wajen guda huɗu waɗanda aka yi alkawari ko aka tsara za a yi ba a yi ba. Na farko, akwai a cikinsu waɗanda suke bin albashinsu na wata 5. Kuma sai aka zaɓe wasu aka biya su, waɗansu kuma ba a biya su ba. Abu da ake maganan ya shafi mutum 14,000, amma kuma an ce an biya mutum ba su kai ma 5,000 ba. In ma mutum 4,000 aka biya, to 10,000 su me ya cinye kuɗinsu?
Najeriya kenan.
Edita, ka san Najeriya, na san Najeriya, yanzu haka sai ka je ka bincike sai ka gwamnati ta fidda kuɗin gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske, ko kuma wani ne shi da ana ba shi albashi kaman me shi nashi watakil kuɗin sai za su iya yi wa ɗan N-Power guda 100 watakil albashi.
Eh, haka.
Kuma shi ya zauna akan takardarsu ya yi biris, ba abin da ya dame shi. Waɗancan su je su mutu, 'ya'yansu wahala. Kuma me shi babu ruwan shi. Abin da
kuma ma kamar yadda Bashir yake magana, ina ga kamar kuskure ne, akwai wanda maimakon a biya su na wata 5 sai aka biya su na wata biyar biyar so uku. Kaga maimakon a biya mutum 150,000 sai aka biya shi 150,000, aka ƙara biyan 150,000, aka ƙara biyan 150,000. Kaga an biya wani 450,000, wani kuma ko naira 50 bai gani ba. Kaga abu na biyu, a tsarin dama suka ce idan aka shekara kaza, to ko dai a ba mutum aiki ko kuma a bashi jari ya je ya jingina da kanshi.
Naji.
To kuma da aka zo wannan gabar aka dakatar da albashinsu, kaga aka ce sun gama, sai aka fito da form aka ce end exit ɗin nan.
Naji.
Suka cike, aka ce an ɗebi 70,000 da suka je suka yi training da CBN, aka ce an maida abin bashi. To amma watan su 11 da karɓan certificate ɗin gama training, amma bashi ya ƙi zuwa.
Tabbas.
Kuma nan ma kar kai mamakin, wato ko dai tsarin ne aka je aka rikita abin a wani guri, ko aka ɗau kuɗin aka saka su a wani tsari na daban, ko kuma wato tun da dai ba a zauna an tsara abin yadda ya dace ba, sai gwamnati ta ce ai ba za mu ci gaba da wannan ba. In kuma ma haka ne, kamata ya ku sanar da mutane. Sannan abu na uku shine akwai device ɗin da ake bayarwa, wasu an ba su 200,000 su siya, wasu kuma har yau ba su samu komai ba.
Haka.
Kana gani kuma wai daga ofishin minista ana kiran wata inda bashi ki turo account ɗinki zan musu magana su biya. Kaga akwai matsala a wannan harkar.
Wato tsamar gaya ake wasu a basu.
Kuma kamar yadda ka ce, kar kai mamakin yanzu an ɗebi wasu daga kuɗaɗen an zuba a account ɗin wasu.
Haka ne. Wataƙila ana sane ma aka bar kuɗin ya nuna a wani waje.
Eh, to ai da ma nuna ne da daɗi, edita, Allah sa ba karkatar da kuɗin akai wani guri.
Sai a samu kuɗin riba da za a samu da interest.
To Allah ya sauke. To edita, bari mu dawo gurin Bashir ya yi mana bayani akan yan batch C ɗin nan, a A da B da stream A da stream 1 da 2. Su wato babban matsalar su albashin su ne har yanzu wasu ba a biya su ba.
Har yanzu kuma suna fita aiki, har yanzu suna fita aiki.
Suna aiki.
An ce abinda an matsalar rashin biyan su, akwai a dashboard na kowane beneficiary akwai payroll, mana tsari na biya da ake aza musu a profile na kowane beneficiary, cewa zaka fara aiki daga wata kaza zuwa wata kaza. To shi wannan payroll har yanzu ma ba a aza shi a dashboard ba, balle a fara biyan su. Sai a cikin musu ai ana nan ana aiki, har yanzu ana nan ana aiki, ku yi haƙuri za a biya ku. Still har yanzu ba abin da ya faru, kuma suna fita aiki.
In stream 1, Bashir, watan su nawa suna aiki yanzu?
Su wata shekara ɗaya suka yi, shekara guda suka yi, wata 12 kenan.
Akwai wanda wata 12 nan kwata-kwata ba a ba su komai ba, ko an biya wasu watanni ne wasu ba a biya ba?
An dai biya wasu watanni, wasu watanni ba a biya su ba. Abunda akwai wani abu mamaki da ya faru cikin su. Wani abu mamaki wanda a cikin N-Power batch A by batch C stream 1 ana biyan su lafiya lau, sai aka yi apply na batch C stream 2. Kawai ka yi apply batch C stream 2, ana biyan wa'ancan, kawai kai ma sai ka ji alert na kusan wata 6. Akwai wanda sun ka ji alert na wata 6 kuma suna cikin stream 2 ɗin nan. Kawai sai da su akwai masu kira da suka ce ba kuma mamaki kamar nace miki fara, yace wallahi kamar na samu alert. Eh, kai tsaye, kuma suna cikin wannan yanzu wa'anda ba a biya ba, amma sun ka samu wannan payment din. Wato yanayin biyan ne ga dai shi nan. Sai akwai wa'anda ma suna cikin ma wa'anda aka dakatar, kuma suka ce kai su ji alert waya za su yi, suka ce kuma da waya za a yi. Na ji an alert ya shigo ne na 30,000. Nace ba kana cikin stream 2? Yace baya ciki. Nace kana cikin stream 1? Yace ba ciki. Nace to kawai Allah ne ya baka rabonka.
Ka ba shi fatawa kenan. To n stream 2 watan su nawa? N stream 2 su watan su nawa
suna N stream 2 yanzu, N stream sun yi tun watan 9 shekaran ta gabata, watan 10, 11, 12, yanzu ga muna kusan, yanzu muna cikin wata na biyu, kusan watan su zai kai wata 6.
Kaga wata Watan su 4 kenan zuwa 5 ko?
Wata 4 zuwa 5, eh, wata 4 zuwa 5.
Su ma duka ne ba a biya su ba, ko wasu ne aka biya wasu ba a biya ba?
Su ba wanda aka biya, dukkan su ba wanda aka fara biya, dukkanin su ba wanda aka fara biya, dukkanin su.
Edita, watan su 4 ko 5 suna aiki amma ba a ba su ko sisi ba.
Amma har yanzu ba a ba su ko sisi ba.
Haka, to Man Bashir, bari mu karkare kafin ni da edita za mu karasa tsokacin mu, amma me kiran ku kuma wa kuke kiran, wa kuke wa kira, kuma me kiran ku, me kuke so?
Yanzu babban kiran da muke, wato abin da ya ba mamaki, shi shugaba Buhari da shi da Bola Ahmed Tinubu sun je campaign a Bauchi. Minista ta ba da kwangila ga wani beneficiary cikin a matsayin wanda ya kammala aikin N-Power. Suka taho da kaya da bilbon bilbon da wani abu, suna murna sun ka tarbi shugaban kasa, sun ji daɗi da mulkin minista, suna mai godiya da biyan su da aka yi bashi. To mu wannan kasafi ne aka yi muna don an ci amanan mu, bai kamata a yi mana haka ba. To abinda mu korafin mu da muke nuna mu yan N-Power beneficiary, so muna kai korafin mu gwamnatin tarayya, alƙawalin da ta yi mana, shekaru sun yi ma beneficiary yawa, akalla mutum tunda an ce sai wanda yake da ƙarancin shekaru, to kusan shekara nawa yanzu tun 60 har zuwa yanzu babu aikin yi. A dan watsa mana wani ɗan abu mu je mu yi sana'a, ko kuma muna da takardu, suna da bayanan mu, A je a ɗan samun mutane aiki a ministry, tunda an ce akwai vacancies. Akwai lokacin da ma aka ce ai tun hawan shugaba Buhari ana buƙatar ma'aikata, za a yi occupy da N-Power. Sai aka ce za a ɗauki N-Power agent, N-Power su yi agent na POS. An ka da wannan program. Wallahi akwai wanda kira ne ce, "Kai Bashir, tsaya ka jiya, wallahi shirin da an kaso a ba ku N-Power yanzu 'yan siyasa sun rabe shi daga office minister." Aka ba su device, aka ba su POS, aka sai musu lema, aka ba su POS mashi, aka ba su 20,000 20,000 su sai ɗan kwano su buga irin wa, aka haɗa su da CBN suka ci gaba da sana'a POS agent. Wallahi akwai wanda kira ne ce kuma daga yanzu ka gane na amso shi, ni ma ubangida na ɗan siyasa ya bani, wallahi ban san ma zan influence ɗin mashin ɗin ba. To abin da korafin mu ga gwamnatin tarayya.
Kuna kira ga gwamnati ko dai a ɗauke ku aiki kamar yadda aka yi alkawari a baya, ko kuma a baku 'yan kuɗaɗen da za ku je ku fara sana'a.
Masha Allah, shi kawai a buƙatar mu ga gwamnatin tarayya.
Haka, ya maganar bashin da mutane suke bi na albashi, shi kuma me kiran ku game da wannan?
Wannan ai bashi wajibi ne a biya shi, tunda haƙƙin mutum na yake biya. Muna kira gwamnati tarayya ta biya masu bashin nan. A biya haƙƙin su. Bashi yau a ce an biya mutum wani 450,000, a ce amma wani kusisi ba a bashi ba. Wannan rashin adalci ne. Za mu ce ai albashin wancan na wancan na aka ɗauko aka ba wa'annan, aka ta zunduna musu cikin account. Masha Allah, ina da wani aboki, shi mota ma ya canza, ya sai wata 'yan mota yana ɗan kawo kawo da ita kuɗin da ya samu.
Shi 450,000 na aka tura masa?
Eh, ya tsin yana da asusu ya cika ya abun ya sai 'yan mota yana ɗan kawo kawo cikin gari. Shekaran jiya ba da jima ga wani shekaran jiya wani kira ne ce yana da 400,000 na cikin account, waya za a yi? Nace kai, wasu sun kashe sun yi abun. Ya ce shi gudan yake, wai babu damuwa, ce kawai ka je ka hidima da kuɗin ka.
Ko kai ma dai 400,000 nan aka tura ma neman Bashir?
A'a, ni ai ba ni cikin masu bai bashi. Ni ba da cikin masu bashi. Ko training ma ba a sa suna na ba, saboda na san ina shugaba, ina cewa an kai ni yaron in an ɗauki nauyi na, wai ina cin zarafin minista, ina cin mutuncinta. A page ɗina yanzu haka da na yi post na wannan program za mu yi, mutane na nan suna ta comment, ashe ba yaron minista ba ne, ashe mun gano muna yaka aiki. Saboda ana ganin cewa ai kamar minista ni tana amfani da ni saboda ina ɗauko sirrin ofis ɗinta ina faɗi.
Dama haka shugabanci yake, kullum ana cikin zargi.
Saboda haka mu korafin mu
Na.
Wallahi tabbas da su
beneficiary. Muna godiya sosai, man Bashir, Allah ya
da za mu dai ga gwamnatin tarayya sallame.
Haka. To shikenan, Allah ya yarda mu ma za mu Za mu saki muryar mu a wannan kiran da kai.
To masha Allah, na gode.
Mun gode sosai da zuwa shirin nan.
Allah ya sa a dace.
Ni ma na gode sosai, na gode.
To kaga edita, kiran su dai a fili yake. Na farko suna kira ga Minista Sadiya, kuma na tabbata in bata ji ba to masu na kusa da ita za su ji wannan shirin.
Insha Allah.
Kuma mu ma muna wato ƙarfafa muryar su cewa lalle gwamnati ta duba yadda za a yi a sallame su, tunda dama a tsarin an yi maganar sallama ne. In ma bashin CBN din za a ba su, in ma jari din za a ba su, in ma aiki za a ba su a gwamnati, a hukumomin gwamnatin tarayya, bai kamata a ce an ɗaura su a wannan wato tsari na rashin tabbas, a ce tun daga shekara ta 2016, kaga yanzu maganar wajen shekara 9 ake yi, a wajen shekara 7 ake yi, mutane wato ba su da tabbacin suna da aiki ko ba su da aiki, ana dai dan ba su wani abu a matsayin yan power. To kaga ya kamata a duba su a yi abin da ya dace. Su kuma yan batch C, stream 1 da 2, musamman su yan 2 ɗin nan wanda suka yi wata 4 ko zuwa 5 suna aiki ba a biya su albashi ba, ya kamata mahukunta su duba wannan abin. Ita minista kanta tana minista ma yanzu, edita, kar kai mamakin aka yi wata 3 ba a biya ta albashi da allowance ba, kila sai ta ji jiki.
Kwarai da gaske.
To kaga ya kamata a ce
Ita ce minista yanzu in ka duba ai kaman hankalinta ya tafi wajen siyasa. Ka san mai gidanta yana takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Bauchi. Kuma za ka ganta a kan gaba. Ta yi uwa ta yi makarbiya kan al'amuran. To kaga
To kaga ko dan Allah ya ba su sa'a gurin zaɓen, ai ya kamata a dubi waɗannan bayin Allah ko?
To ba su ne gabansu ba yawanci, ka san masu mulki yawanci buƙatar siyasar su ce a gabansu kafin kowace matsala ta kowa. Duk wannan abin nan cece kucen da aka ji ko 'yan jam'iyyar APC irin manyan ta su Malam Nasiru.
To mun shigo maganar mu ta baya kenan, to kaga mun
to ci gaba. Duk wannan hakikilan da suke da hayagar da suke, ai ba akan ba a talaka saboda talaka ake ba.
Amma shi man Nasiru ya ce ai su gwamnoni abin bai shafe su ba kwata-kwata, dan talaka suke yi.
Wallahi faɗa ne, ba wanda yake iya samun kuɗi. Akwai wallahi wani da yake ban labari, ya ce 'yan ƙauyensu ne suka haɗa kuɗinsu suka bashi ya canja. Ya ce duk da cewa yana da manya da ya sani.
Eh, kuma ka ce shi ma babban mutum ne.
Eh, amma wallahi na gaya maka, abin nan miliyoyi yake nema. Amma a dalilin da ya sa ya ce duk da cewa ya san manya, ya san manyan abin nan MD MD na bankuna. Amma da ƙyar ya samu 500,000, shi da ke neman miliyoyi.
Haka.
Kaga irin abubuwan da aka fahimta kenan, ka gane cewa wannan kuɗaɗen wato babu su, ko manyan kansu wallahi in za su faɗi tsakaninsu da Allah ba sa iya samun kuɗin nan yadda ya kamata.
Kuma edita, in dan talaka ne yanzu, ba a satin nan muna magana an kashe sama da mutum 80 a Katsina ba?
Tabbas.
Abin nan sun jagoranci gwamnonin APC sun je sun yi wa Buhari magana akan tsaro?
Ba a yi ba, haka ne. Yaushe suka taɓa gangami suka ce manyan arewa sun hana Buhari ya kawo matsalar tsaro?
To, su je misali gwamnoni su yi gangami.
Kashe rai, matsalar kashe rai ta fi komai, rai na ɗan adam darajar shi ya fi gaban komai.
To, edita, ba mutum sama da 80 ake magana a cikin sati ɗaya. Amma mu dai ba mu ji gwamnonin APC ko gwamnonin Arewa ko su waɗannan gwamnonin da suke cewa don talaka suke yi sun fito sun ce abu kaza na faruwa ba.
Ba za ka ji ba.
Lokacin da aka rufe boda na Arewa, aka hana shigo da abubuwa ta Arewa, gwamnonin Arewa sun je ne sun yi magana?
Ina, wa za ka je magana?
Lokacin da aka cire tallafin mai ko kuma ake ta wahalar man nan, sun yi magana?
A tallafin mai ma ga misali, Bulama. Da aka cire tallafin mai, ai hukuma gwamnati cewa ta yi za ta riƙa ƙara wa gwamnoni kasansu. A cikin kuɗin da ake tara, an cire tallafin a hannun talaka za a mayar wa gwamnoni. Kaga da ke abun su ya shafa. Sun yi za su nashe-nashe da kuɗi da za su kashe, su yi bushasha, su yi harkokin siyasa da su. Sai suka yi tsit. Ba su ce an gallaza wa talaka, babu wanda ya je ya samu shugaban ƙasa ya ce mai gashi gashi gashi. Shi sa nake gaya maka wallahi da siyasa a wannan lamari ba dan talaka.
Ba edita, ka ji ba shi wannan gwamnati ɗaya daga cikin gwamnonin, in ka kula ba, ba shi da aiki sai zuwa ya rushe shagunan talakawa.
To, haka ne.
Kuma shi ne ya ƙara kuɗin mai, kuɗin mota, kuɗin makaranta, kuɗin jami'a ya zama 150,000 a jiharsa.
Haka ne.
Kuɗin polytechnic ma aka lillinka. A ɗan talaka a ina zai ga 150,000? Amma yau shi ne mai tausayin talaka saboda zaɓe ya kusa. Shi ko wancan duk inda ya ga fili na masallaci ma siyarwa yake.
Wato to
Filin makabarta
masallaci, makabarta, masallaci, makabarta, makaranta, kasuwa, ina ne, sai ga an zo tsakiyar titi a cikin kasuwa an shirga uban gini a wajen.
Eh, amma wai yanzu sun barranta da
Na'am.
Amma yanzu saboda zaɓe ya kusa, wai an cutar da talaka, sun barranta da na kusa da na Buhari.
An cutar da talaka.
Eh, saboda tsabar renin hankali.
Za su je har da ɗiban tawaga wai aka je wajen shugaban ƙasa wai Kano gashi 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 gashi. Sabon munafunci.
Munafurci da kuma renin hankali, a zo a ce dan talaka ake dan zaɓe ya kusa. Kuma ana ji shi El Rufai yana magana cewa su abun bai dame su ba. Kuma su dan talaka suke magana, sai ya ce to amma me yasa aka yi abun kusa da zaɓe? Kaga da ba kusa da zaɓe ba ne, bacci za su yi a ofishin su, ba ruwansu.
Haka ne, gaskiya ne.
Kana ji a hira ko yana cewa dan talaka muke yi, mu abun bai shafe mu ba, kuma ba wai dan siyasa muke yi ba, amma me yasa aka yi abun kusa da zaɓe? Kuma wani renin hankali, edita, ba su wannan gwamnonin kaɗai ba, har da waɗanda suke wato 'yan amutun Buhari wanda har yau sun kasa gane wato kan mage ya kasa wayewa, sai su ce wai ba laifin Buhari ba ne, na kewaye da shi ne mutanen banza, su ne suke misleading ɗin shi. To shi Buhari ba shi da tunani ne? Kai yanzu in aka baka shawara mara kyau, baka san shawara mara kyau ba, edita.
Kamar limami ne ya rafkanuwa a sallah ya ce wai mamu ne suke cewa amin.
Mamu ne suka rafkana shi.
Ko suka rafkana shi ko me, ta ina?
Eh, a kila koya mai karatu mai kyau ba.
Kana jagoranci dole ka ɗauki laifi, Bulama.
To To wai sai a ce a mashawartan Buhari ne mutanen banza. Shi wai Buhari ba shi da tunani shi kenan, aka kai masa shawara mara kyau baya iya gane ta.
Ina ya santa. Wato Buhari fa sai haƙuri fa, ba abin da ya sani. Bari ka ji in faɗa maganar gaskiya kenan, na rantsi da Allah Bula Mako, ba mu taɓa shugaban ƙasa da bai san komai ba a harkar mulki. Ban sani ba, tsufa ne da ya zo masa ya zama haka. Da dai gaskiya da kafin mu zaɓe shi muna masa kyakkyawan zato. Ganin cewa a can baya ya kawo wasu tsare-tsare da za su ɗora Najeriya a gwadaban da zai ciyar da ita gaba. Amma da ya dawo
Ita an ce fa a baya ma Idiagbon ne ya yi mulki.
Da ya dawo Bulama, sai muka ga cewa ba abin da ya sani. Tunda ya za a gabanka a matsayinka na shugaba a riƙa duka wannan kashe-kashen mutanen da ake yi. Ka bar mutanen da alhakin da ka ɗora musu su su kula. Shekara nawa aka yi ana kashe-kashe kafin shugaban ƙasa ya canja su Burat, har wa'adinsu na shekarun barin aikinsu ya yi bai canja su ba.
Ya ƙara musu.
Ya ƙara musu.
To wai da ya canza sun ma, edita, ba mukami aka ƙara ba su ba da aka sauke sun ma?
Aka sauke sun ma mukami ya ƙara ba su.
Yanzu shi wannan ba shi ne yanzu muke magana an ba shi takarar gwamna a jiharsa ba?
To.
Shi kuma an ba shi ambasada. Kwanan nan ma na ji shi a BBC ya fito yana cewa a zaɓi APC. Kaga kenan shugaban sojojin ma ashe dama ɗan siyasa ne.
Dama ɗan siyasa ne.
To wace irin rayuwa ce wannan?
Wallahi wallahi abun.
Amma da kake cewa wato bai san komai a harkar gwamnati ba, edita, ka san mu ma da laifin mu. Abun fa da muke manta, Buhari fa ɗan sakandare ne. Sakandare ya gama ba sai a ce ma ya je soja, ya je har general. Buhari wa bai zama general a soja ba sai da ya yi juyin mulki ya ƙara a kan shi. Sannan in ma ya yi general a sojan, yanzu in ka shiga aikin ɗan sanda da sakandare har ka je kila har ka zama DPO, wannan ya ƙara yawan karatunka ne da yawan fahimtarka?
To, wato shi dai nashi gaskiya, wato abun takaici ne Bulama, na rantsi don da halicce ni abun takaici ne. Inda zaka gane cewa wato ƙasan nan a ƙarƙashin Buhari abubuwa irin kowa abin da ya ga dama yake yi.
Haka ne.
Kowa abin da ya ga dama yake. Matarsa ta yi abin da ta ga dama, abin nan ɗinsa, ma'aikatansa na gindinsa su yi abin da suka ga dama, ministoci su yi abin da suka ga dama, masu riƙe MD MD su yi satar da suka ga dama. Ba za ka taɓa ji ya ɗauki kara ba.
Eh, matarsa ita tana tare da su El Rufai ko?
Da wahala.
Eh, ita matarsa tana tare da su El Rufai a wannan tutsin da suka yi aiko.
Matar?
Matar shugaban ƙasan.
Eh, tana asibiti a ƙasar Saudiya dai a yanzu ina ga, amma dai na ga an ci ta yi sharing wani.
Yawwa, ta yi tweeting ko magana El Rufai ne, hirar da ya yi a Channels ne ko menene?
Kwarai da gaske, har yanzu ina ga raunin da ta ji bayan ta yi kutubol da wannan yaro.
Wannan yaron har yanzu shine.
Ga yanzu bata warke.
To ka san edita, El Rufai a hirarsa ai cewa yake ma kwata-kwata ai babu ma dattijo a arewa, wai su ne dattawan arewa.
Akwai dattijawa har yanzu.
Eh, shi ya zama shine dattijan
arewa. Arewa. Dattijawan da jam'iyyar su suke goyon baya zai a ce akwai.
Eh mana, da sai a yaba musu.
Amma Wato
dai dattawan ma me suka yi, edita? Kuɗi ne babu suka fito suka ce ana wahala, suna magana akan rashin tsaro, sai ya zama laifi? Ba fa cewa suka yi a zaɓi Atiku ko a zaɓi Kwankwaso ko a zaɓi Peter Obi ba, su waɗanda ake cewa dattawan arewan ma sun yi kuka ne akan rashin tsaro, sun yi kuka akan rashin kuɗin nan. Eh, amma wai shi ma shekararsa 62, zai shiga shekara 63, saboda haka shi ma dattijo ne. Kaga a gurin shi dattijo shine mai yawan shekaru.
Haka.
To kaga in haka ne ma masu 70 nawa ne a arewa?
Gaskiya dai. Gaskiya dai kam.
To ni dai wallahi ka san kasa haƙuri ne, ka san kwanan nan na daina yawan post a Facebook, amma dai da na ga wannan hira shi da yana cewa dan talaka kawai abin nan, wasu abubuwan ne suka shiga gabana. Na kasa haƙuri na zo dole dole na caccake shi. Ne ba daidai ba ne ku rena mutane hankali, zaɓe ne ya kusa, kuma ba wai iya su 'yan APC ba, duk sauran jam'iyyun ma duk wanda ka ji yanzu ya yi magana dan siyasa ne kawai.
Sosai kuwa.
Yawwa, ba in dai ba ka san dama mutum can duk abin da ya shafi talaka sai ya tashi ya yi magana ba, dan ya yi yanzu ko an yi gobara a kasuwa kaza ko gari kaza ya je ya ba da miliyan 10 ko miliyan 5, ko an yi mutuwa ya je ta'aziyya guri kaza, dukka siyasa ce.
Duka.
Saboda haka kada kowa ya yaudaru da wannan. Ka san, ka kula da halin mutum a shekara 4n da aka, in yana gwamnati, in yana wajen gwamnati, da wannan zaka masa hisabi ka zaɓe shi ko ka ki zaɓarsa.
Hakika.
Yawwa, yanzu da zaɓe ya wuce, ina Osinbajo, ina Trader Money?
An yi tsit.
Za a gan shi yau ya je gidan matan nan, gobe ya je kasuwa, jibi ya ce wannan tun firamare suke tare, yau duk 'yan firamaren sun ƙare. Mamar 'Yar'Adua da suke ta kai wa ziyara lokacin da za a yi firamare ta ƙare ita ma yanzu.
Haka ne kam.
To gaskiya wato kada mutane su yaudaru. Mutanen nan babu wanda suka gallaza wa talakawa irinsu. Kuma ba wanda a cikinsu ya isa yanzu ya ce wai dan talaka, dan siyasarsu, dan zaɓensu ne, dan sun rasa kuɗi shi yasa suka zo su wannan abu.
Wato kuɗi suka, wato shi abin nan, shugaban babban bankin Najeriya, a yanda nake samun rahoto ta majiya mai inganci. Wato labari ya ji cewa ita shi ɗan takarar jam'iyyar APC tuni ya tura abin nan kayan aiki jihohi. Ka fahimta? To da ya ji wannan sai ya ce a to ai ga hanya, bari a canja kuɗin gaba ɗaya. Kaga wannan kuɗin da aka riga aka shi ya riga malam masallaci, wato wanda za a sai ƙuri'a da su. Ya ce to bari ya maganin sa, a canja kuɗin gaba ɗaya. To abin da ya je ya samu Buhari ya gaya masa kenan. Ka fahimta? Ai shi za ga suna cewa kaman Buhari yana goyon bayan Atiku ya ci zaɓe.
Eh, haka.
Ka gane? To kuma wannan matsin da ake ciki, komai zai iya faruwa. A can baya, maybe wata ɗaya da ya wuce, zaka iya cewa APC za ta iya cin zaɓe. Amma wannan kuncin da aka ƙirƙira,
Kirkiro,
aka kawo, zai wahala su sha labari gaskiya, kuma za su ci sai dai da ƙyar. Amma ni a wannan yanayin da ake ciki yanzu, kamar Atikun ya fi abin nan, wato Tinubun, ɗaukar hanyar cin zaɓe, saboda mutane sun hasala abubuwan da ke faruwa a ƙasar. Wanda shi yasa su ma gwamnonin suka tunzura, suke ganin ya za a yi. Sun je sun samu shugaban ƙasar kan cewa sau biyu ma suna zuwa suka same shi kan cewa ya yanda zai a dawo da a san yadda aka yi aka shawo kan wannan matsalar ta rashin kuɗi da take faruwa. Shugaban ƙasar, yanda nake jin labari, suka yi da shugaban ƙasan a kira gwamnan babban banki suna wajen a ji ta bakin shi kan me ke faruwa. Buharin ya yi shiru, bai kira shi ba. Ya ce kawai zai duba matsalolin nan da sati ɗaya.
Eh, ai an ce ma sun ce za su yi press conference.
To a yanda ake wannan
bai tafi yadda ake so ba, sai aka fasa.
Yes, ba a yi press conference ɗin ba.
Eh, to kaga editor, shi wanda zai yi press conference din, shugaban shi gwamnonin APC. Har yanzu ba akwai yara 11 a hannun 'yan bindiga a jihar ba? Ya taɓa samun Buhari akan maganar? To ya samu Buhari akan maganar ɗin dan talaka yake yi shi?
Wallahi ba na jin ya same shi akan magana.
To in kuma maganar ma ta kai a samu Buhari, yara 11.
Yanzu ran waɗannan yaran na makarantar 'yan matan Yawuri da aka sace su 11 da ba a da su ba har yanzu. Ya fi duka waɗannan abubuwan da suke yi kan harkokin siyasarsu.
Edita, ɗakin Ka'aba fa, ɗakin Ka'aba Annabi ya kalla ya ce ran musulmi ɗaya ya fita. Amma ka ga ga sunan yaran 11, shi wanda yake shugaban gwamnonin da ya jagorance su suka je akan maganar kuɗi, suka je don talaka suke. Iyayen suna nan suna kuka. Wasu ma sun yanke jiki sun faɗi sun mutu saboda bakin cikin abin. Wasu sun kamu da ciwon zuciya a jihar sa, ya san gobe kiyama Allah zai tambaye shi. Amma kuma bai komai ba.
Kaman Malam Bulama, na ga kaman sun ɗan yi takarda suna neman taimako haka a social media. Ana sharing banner haka da ta neman taimako domin su ceto rayuwar yaran. Da Allah jama'a, muna kira da ku da duk wanda ya gani, wannan takarda ta gaske ce. Ni ma sun turo min ita, ina ga zan samu lokaci na ƙara duba. Na ka san wato abin nan, na ga design ɗin ne na yanda aka tsara hotunan, kaman ba zai fito da abin ƙarara yanda ya kamata ba. A hotunan nasu a gan shi yanda ya kamata. Muna kira da su in za su iya gyara abin ya zama yayi kyau sosai, domin jama'a su gani yanda ya kamata, su tausaya, su gani mai taro da kwabo a taimaka, a san yadda za a fito musu da waɗannan yaran su dawo wajen iyayensu. Kuma muna kira da 'yan siyasa ma da suke shirin biyan kuɗin zaɓe cikin manyan 'yan takarar da suke takara, don Allah da Annabi su duba, su duba Allah, su duba Annabi, su duba halin da waɗannan yaran suke ciki, wanda waɗannan 'yan bindigar yawanci duk sun ɗauke su, sun mayar da su matansu, wasu har sun haihu, wasu na da ciki, yara ƙanana ba su fi 17, 15 zuwa 18 ba. Yanzu duka yawan duk sun ɓata musu rayuwarsu, sun keta haddinsu. 'Yan siyasar da ke takara, mun san kuna da kuɗin da za ku iya bayarwa a ceto waɗannan yaran. Don Allah don Annabi ku taimaka a irin kuɗin da kuke bayarwa na cin zaɓe, a irin biliyoyin da aka ware ake turawa jiha don a sai ƙuri'a, ka fasa siyan ƙuri'ar, ka rage ko kuma ka rage a cikin kuɗin ƙuri'ar, ka taimaka ka bayar a karɓo waɗannan bayan Allah. In ya so aka karɓo, sai a je a san yadda aka tare sake faruwar irin wannan lamari. Amma abin nan a ce an bar yara da aka bar wa gwamnati ajiyarsu, amana aka ba su, gwamnati ta saka aka sace su, kuma bayan ta sa ta bari an sace su, tunda za mu ce ta saka, da a ce ta aje bataliya ta sojoji irin, ko kuma ta aje 'yan DSS da muka gani suna bin masu kuɗi da bindigu, ko kuma suna bin matayensu
wanda suke tsare Aso Rock.
Idan da a ce makarantun 'yan mata ake kai waɗannan ko makarantun gwamnati ake kaiwa, ba za ka ji ana sace mutane ba.
Haka, kaga akalla ne ka iya cewa suka yi sake aka sace su.
Suka yi sake aka sace su. Ya kamata a ce su ba ma ya kamata, ya zama tilas gwamnati. Wannan haƙƙin ba ma akan 'yan siyasa rata ba, akan gwamnati ne da ta bari ko da ta yi sakaci aka sace wannan yara. An ba ta amana ta ci.
Haka.
Ya kamata a duba wannan lamari.
Ni edita, jira nake Buhari ya saukan ga zai koma Daurar da ya ce zai koma ya zauna.
Zai iya komawa ba, kar ma ka sa rai Bulama.
To, Allah ya sauke. Edita, ka san idan abubuwan nan suka faru, wato ƙasan nan da muke ciki ta ci gaba sosai fiye da Najeriya, amma da yake kai ɗan Najeriya ne, kuma kullum labaran Najeriya duk inda yake, kullum da safe ka tashi sai ka saurara, da rana sai ka bi ka ga me ake ciki saboda damuwa da al'ummarka. Wato bana iya zama ban kwatanta abin da yake faruwa a nan da abin da yake faruwa a gida ba. Kaga yanzu mutum sama da 84, wasu ma sun ce mutum 91 aka kashe a Katsina. Yaran nan da muke magana yanzu sun kai shekara 1 da wani abu a hannun 'yan bindigan nan, yara 11.
Naji.
Wato akwai wata mata, Nicola Bulley, da ta yanzu yau kwananta 8 da bata a nan Ingila. Ta fita ta ajiye 'ya'yanta biyu a makaranta, tana da 'ya'ya biyu mata, ta ajiye su a makaranta ta tafi walking karanta. Ka san ai karnukansu a nan ba abin da ka san wato abin nan dan takare ayi gobara ai wani karin wata karin wani karin.
Dan ta je magi a naɗe sama.
Naɗe ƙasa.
A naɗe ƙasa kai.
Eh, to kaga ai dan takare ayi gobara wai saboda ai shi ba shi da gida, ba a gida yake kwana ba, kaga ai ba karen garin nan ba.
A karen garin nan.
Yawa. Ba wato gatan karen garin nan ya kai gatan ɗa.
Ƙwarai kam, ƙwarai
To ka san wani abu da kullum mai kare a garin nan sai yayi shine abin da suke kira walking dog in shine ka fita kana wulla masa ball yana gudu yana cafewa ya dama da shi a guje, ka sake wulla masa yana exercise.
Ƙwarai kam.
To ita da safe da ta aje 'ya'yanta sai ta tafi bakin ruwan garin da suke, take wato jefawa karen nan ball ɗin. To dai daga nan ta ɓata, yau kwanan ta 8.
Naji.
Edita, a kwana 8 ɗin nan helicopter aka saka a dukka wannan ɓangaren na Ingila, ba inda helicopter ba ta shiga neman matan nan ba. Sannan aka ɗebi ma'aikatan ruwa wanda suke ruwa da wanda suke ƙarƙashin ruwa, saboda ruwa ne gurin. Aka ware aka ce kilomita 15 daga nan da kilomita 15 daga can, ko ina sai an nitse an bi ko ina an nemo ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sannan 'yan sanda suna nan kullum sai sun ba wa manema labarai ƙarin bayani me ake ciki akan neman matan nan. Prime Minister ya yi magana a kanta, shugaban 'yan adawa abin nan Keir Starmer ya yi magana a kanta. Sannan iya kullum sai jarida yau in na buɗe ma jaridun yau sai kaga hotunanta a jaridar yau cewa wato ita matan nan wato suna kawo ƙarin bayani, ba za dai su bar maganar ta mutu ba. Ina ƙoƙarin buɗe jaridun Ingila ne na yau.
Don ka ga dole sai ka ga hotonta a jarida idan ka buɗe.
Wato wai Bulama, da nake ɗan duba farashin karnuka a nan wai. Kana magana wai ɗan kwikwiyo sai ka ga miliyan 2, miliyan 2 da dubu 500, miliyan 3 har ma a kuɗin Najeriya fa.
Haka.
Inda za ka ga nan wajen fan 2,500.
Haka, kaga edita, ga ta nan a jarida. Ga ta nan a jaridar Sunday Express. Ga ta nan, ita ce Nicola Bulley.
Inna lillahi.
To kowace jarida ka buɗe a front page sai ka ga Kwanakin nan.
Haka za ka gani.
Za a yi hira da mijinta, za a yi hira da 'ya'yanta, abin nan ba a sa 'ya'yanta da yake yara ne, da ƙawayenta. A rediyo in ka kunna, ƙawayenta sun shiga jeji neman ta, 'yan sanda suna jeji neman ta. Ana haka aka yi wata mata da ta mutu a nan, wani soja, wani ɗan sanda ya yaudare ta ya kashe ta a nan. Ba inda 'yan sanda ba su shiga ba. Sannan edita, duk inda ake da CCTV a wannan garin sai da aka je aka kwaso CCTV gaba ɗaya, sai da suka duba rayuwarta na ranar gaba ɗaya. Yanzu minti 10 ne aka rasa CCTV shi, neman minti 10 ake yi.
Inna lillahi.
Ran mutum ɗaya.
Inna lillahi.
Edita, shi yasa sai Allah ya ba su dama su ci gaba, saboda Allah yana barin kafirar daula wadda take da adalci da rayu, kuma ya rusa wato musulmar daula wadda take cike da zalunci.
Haka. Ƙwarai kam.
Mutum ba shi da kokobo a Najeriya, kawai in aka ce an zaɓe shi kansila sai ya fi kowa kuɗi a garin, a unguwarsu.
Haka, haka.
Kaga ya gina gida, ya kunna janareto, yana tada makota, yana damun makotan shi, amma kuma kafin a zaɓe shi kansila ba shi da komai. Haka in ciyaman ne, hakan ɗan majalisa ne, kuma mun manta kuɗinmu ne suke sata.
Haka. Yes.
To wallahi edita, in naga abubuwan da suke faruwa a Najeriya, sai kuma na kunna rediyon nan na ji irin abin da ake magana a kai, sai in ji gaba ɗaya kaina ma ni ya buga.
Sosai ku, wallahi tallahi, wallahi tallahi. Wallahi kai, abubuwan wato su kai akwai matsaloli wato a Najeriya iri-iri malam. Da in ka duba za ka ga, sai ka ga ba ma a tunanin mutuwa in aka dirfafi siyasa, hankali ya koma kan siyasa, yaya za a ci zaɓe, ya za a abu nan, sai ga an manta da mutuwa. Kuma ana cikin haka sai ka ga wani ya faɗi ya mutu fa, amma Magaji ba hana na magajiya.
A cikin nasu kuma.
Yanzu a jihar Abia haka ɗan takarar gwamnan su, wato wani farfesa ya mutu. Kaga 'yan kwanaki kaɗan har an maye gurbinsa.
Haka.
An saka an yi ƙwarya-ƙwaryar zaɓen fidda gwani. Babban abin nan a shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Abiyan, wato staff ɗin gwamnan kenan.
Haka. To kaga gwamna mai ci ya mutu, ɗan takara ya mutu, wanda ya ci zaɓe kafin a rantsar da shi ya mutu, shugaban ƙasa ya mutu, na soja ya mutu, mai mulki wato na farar hula ya mutu, amma baya zama wa'azi gare su.
Baya zama. Baya
Yanzu su cikinsu da suke ta wannan abin, ina Abba Kyari?
Ina yake?
Da ba shi ake cewa ya fi kowa ƙarfi a gwamnatin ba?
Wallahi haka ne. Sosai.
To ai ba shi bane malam mai infiraji yake cewa mutuwa ta ɗauke sarki mai ado da dubun dawakai, ya ce inda ma ta fi ƙara auki bata bar fanko maras kwabo ba.
Sosai kuwa, hakika.
Kasan inda aka yi wa mutanen nan zarra, da ba mutuwa ai edita da sun cuce mu.
Gaskiya ne ka.
Da ba mutuwa ya za ka yi? To amma gashi duk kuɗin mutum, duk mulkin shi, duk iya kisisinarsa ta siyasa, duk zalunci shi, sai ya kwanta ya mutu lokacin shi.
Wallahi dai kam abun kai dai Allah ya kyauta.
To Allah ya sauke. Edita, kaga manyan maudu'an mu dai guda uku ne yau. Mu dai da ni da kai duka mun gamsu cewa gwamnonin nan ba wai dan talaka suke wannan abin da suke yi ba.
A ba dan talaka bane gaskiya.
Eh, kuma dai ga ita jam'iyyar mai mulki tana nema ta dare ba ƙasa da sati 3 kafin zaɓe, tunda ɗan takaranta yana sukan wasu a fadar shugaban ƙasa, gwamnonin suna sukan wasu, suna cewa sun barranta da su. Kaga kuma ba haka jam'iyya take so ta zama lokacin da za a shiga zaɓe.
Ina kuma duk wato
kuma NPDP masu adawa, kaga har yanzu ai ba su gama maganar su ta gwamnonin nan biyar G5 ba ko?
Eh, wato G5 din ne su ma alƙiblar su zaka ga yanzu kaman ta ɗan canja, za ga yanzu babu karsashi akan matsalolin da suke ta bawa PDP yanzu, kaman matsalolin sun lafa.
Kuma gwamnonin kusan ba wai haɗa baki haɗa kai suka yi ba, mutum ɗaya za su yi.
Na ji, na gane.
Wani zai iya yin Tinubu, wani zai iya yin Peter Obi, ka gane, wani kuma wataƙila ya haƙura zai yi Atiku.
Na ji, na gane.
Abin da ke faruwa kenan yanzu a tsakanin gwamnonin. Kuma abin nan, gwamna yana da iyakar abin da zai iya yi. Yanzu misali idan gwamnan Kano misali ya ce ya koma Labour Party, ya ce yana so jama'ar APC su zaɓi Peter Obi misali. Kaga dai duk da ra'ayin jama'a wataƙila ba nan yake ba.
Haka, ba lalle ne ba zai samu yadda yake so ba, zai kwashi wasu ne amma.
Madalla, dan gwamna ya kaya ce shi yake so, ba dole ne za ka yi tasiri ba, za ka samu 'yan ƙuri'u daidai dai gwargwado da aka samu. Gwamna gwamna ne, kuma yana da lalitar gwamnati a hannun shi da zai iya bankarawa ya yi amfani da ita ta yadda zai ɗan samu wasu.
Inda kuɗi ba?
Na'am?
Inda kuɗi ne zai karkata lalitan gwamnati.
Yanzu ba kuɗi.
Babu naira ya zai yi?
Yanzu ba kuɗin. Ai wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Ya saka
maganar yan power nan kuma babbar mai magana ke ce a Minista Sadiya. Kuma muna fatan in ma baki san waɗannan matsalolin da aka faɗa ba, to ya kamata a bincika. Su waɗannan misali in ma ɗiban 450,000 50 suka yi suka dinga tura waɗansu, waɗansu kuma ba a ba su ko kobo ba, in kuskure ma suka yi kamata a kama su, a bincike su, a san irin hukuncin da za a musu, tunda ba zai yiwu ka ɗau kuɗin ma'aikata uku ka tura mutum ɗaya kuma ka zo kawai ka ce kuskure ne, rashin iya aiki ne ko kuma sakaci.
Gaskiya ne.
Yawwa, waɗannan kuma waɗanda aka kashe a Katsina, mu dai edita tunda mun sha kiraye-kiraye, ba za mu daina kiraye-kiraye cewa gwamnati, shugaba Buhari da gwamnan Katsina su ji tsoron Allah da sauran gwamnoni su san cewa duk faran musulmin da aka kashe, duk ran mutumin da aka kashe ba musulmi ba, wato da musulmi da kirista da wanda ma ba shi da addini, in dai ɗan Najeriya ne aka kashe su ƙarƙashin mulkin su, sai fa gobe kiyama an tambaye su.
Sosai kuwa.
Saboda haka su tanaji ansar da za su je su ba Allah Ubangiji ta'ala. Dan yanzu da muke maganan kisan wannan Katsinan, ba maganan vigilante ake ko 'yan bindiga sun yi kisa ba? Amma a Nasarawa ba bam aka je aka zuba Fulani ba su je ba su gani ba, aka kashe sama da 20 a cikinsu ba.
Haka ne kam. Haka ne.
To ya za a zub da ran wanda bai je bai gani ba kuma a ce wai za a zauna lafiya, za a samu albarka?
Wallahi.
Ran ɗan adam kuma fa in kana so ka gane girman ran nan, kai ka kwatanta girman darajar da kake ba naka ran. Kowa yadda kake jin ranka haka yake jin nashi.
Sosai kuwa. Wato yadda na fahimci haka, wato wani ɗan sanda ne ina ga a wani bidiyo haka da ake za gani a kafafen yaɗa labarai na sada zumunta, za ka ga bidiyon wato yana nuna wani abu ne. Ɗan sandan ne ya kama wani, irin ka ga yadda yake tura shi yana jefa shi cikin bayan mota. Garin da ya wuntsula shi haka ya jefa shi, sai ya garin ya rufe boot ɗin abin nan ɗin mota ce a kori kura, garin ya ɗago wannan bayan
bayan ya buga
na ƙasan, garin ya tallafo shi haka ya rufe, kawai sai ya matse da hannunsa, in ka ji yadda ya kurma ihu.
Kaji.
Ka gane?
Amma shi wannan ba jini bane da a jikin shi.
Eh, shi wancan da yake saiwa. Amma shi da ya wani ihu ya callara ihu ya ja baya. Kaga ya ji ya ji abin da
Abin da kuma Allah ne so ya masa wa'azi, ka ji abin da shi wannan kuma da in mai hankali ne zai faɗaka. Edita, ai an yi irin wannan kwanan nan a Amurka, ai akwai Tyre Nichols nan da 'yan sanda suka kashe. Shi ma ai sun je fesa masa abin nan barkonon tsohuwa. Sai kawai suka yi kuskure suka fesa a idan ɗan sanda ɗaya. In ka ga yadda ya dinga yi, hucin da yake yana ɗaga idan ana zuba masa ruwa. Yana ɗaga idan yana kamar kare. Ya ɗaga idan a zuba masa ruwa, ya jijjiga ya jijjiga, ya ɗaga idan ya fi minti 15 yana wannan.
Ja'iri.
Numfashin shi yana wani sama sama. Na ce to kaga abin da kuke fesa mutane a ido, gashi dai yau an dan taba a idan ka kaji yadda
an taba idan ka kaji, tabbas.
Kuma kaga ai Qur'ani formulan da ya bamu kenan ai, cewa in kana so kai abu kana ga wani zai ji daɗi ko ba zai yi ba, ka kwatanta in kai aka yi wa zaka ji daɗi, daidai ne in kai aka yi wa.
Tabbas, tabbas. Ah, to yanzu ko wannan matsalolin da aka abin nan, ai shi za muka bada labari misali kai.
Wanda a ce za a yi wani, ko a ce term guda uku na mulki ake yi, wato zango uku. A ce Buhari zai sake tsaya takara a wannan ƙadamin.
Eh, haka shi ma da haka ne.
Kaga ai ba zai wannan, wato abin nan, ba zai ƙirƙiri wannan matsalolin ba.
Haka kuma edita, maganar da muka daɗe muna yi, yadda Buhari ya yi wa talakan Najeriya, tunda shi Buhari ba ruwan shi da kowa, baya ba, wato shi gani yake ba bashin kowa a ran shi, ji yake kamar Allah ne ya turo a bishi.
Haka ne.
Mun daɗe muna magana a nan cewa Buhari ba zai rama wa waɗanda suka yi masa rana bashi ba a siyasar ma.
Ba zai iya, gashi kuwa.
Kowane ne ya zama ɗan takarar, Buhari ba zai masa kamfen yadda shi mutanen suka fita suka masa kamfen.
Gashi gashi. Me Tinubu bai yi akan shi ba.
To amma yanzu to kuma kowane ne ya tsaya takarar da haka zai masa.
Kowa zai iya masa haka.
To abin nan, edita, lokacin mu ya abin nan, kada mu yi irin
gabato. Amma mu samu 'yan tambayoyi mana.
Mu ba mu sani ba.
Eh, mu samu 'yan tambayoyi mu dan abin nan.
Eh, a tsokaci da tambayoyi ko?
Eh.
To yayi, tunda ai dama ba mu fara daidai kan lokaci ba, za mu iya kaiwa a minti 90 din yadda muka saba sai mu tsaya.
Eh, bari mu ga abin nan, ga wani yana tambaya yaushe za a shigo da menene wannan rubutun, ban fahimce shi ba. Gashi.
Ka san edita, abin nan, kana dubo sakonnin nan, ka san a Yobe na ji har an fara trade by barter. Kamar a Potiskum yanzu ka je, tunda mutane ba su da naira, ba su da kuɗi, akwai wanda na ji ana hira da shi a BBC, ya je siyan abinci, to sai ya ce to yana da katifa. Sai ya kawo katifarsa, to sai a yi kuɗin katifar, to kuma hatsi ko kuma shinkafa ko menene, kwano nawa za a auna masa, sannan ya bashi kaza da kaza. Kaga mai auren yarsa kuma in ya taho da akuyarsa, sai ya bada akuya a bashi katifa.
Inna lillahi.
Kaji, sai ka ce wata primitive ƙasa.
Sai ka ce abin nan, ko da da ake
Shekaru 300 da suka wuce.
Akwai wuri, akwai wuri ai ko da.
Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai wuri ko da.
Ga wani Haidar Sani yake cewa da Allah mu gayyato musu Minista Sadiya. Ai ƙofar mu a buɗe take, muna gayyatar Minista Sadiya Umar in tana da lokaci ta shigo don ta yi bayani akan halin da ake ciki na N-Power ɗin nan.
Ana ta kaiwa yake ta kai Malam Bulama, zaɓe ya kusa.
Ai har dama za mu ba ta yi wa mijin nata campaign, editor.
Ai ba za a ai wannan.
Sai mu mata tambayoyi irin yadda muka yi wa ma 'yan takara, ba mun
Gashi ne ya zo, sai mu masa abin nan. Shi ma idan makusantan shi sun ji wannan, in zai iya zuwa shirin Fashin Baki, muna miƙa goron gayyatar mu, duk da ba mu tura musu ba, amma idan wani makusancin shi ya ji wannan abin nan, hirar da muke yi, ya ga zai iya gayyatar shi nan da zaɓe, kafin zaɓe, muna ƙofar mu a buɗe take. Zai iya tuntuɓar ko ni ko Malam Abba ko Bulama. Insha Allah sai mu gayyato shi, sai mu ba shi dama mu masa tambayoyi, ya gaya mana ko kuma ya gaya wa duniya cewa ga ƙudurorinsa da ya yi niyyar aiwatarwa in yi nasara. Shi kanshi gwamnan, shi ma muna gayyatarsa in zai samu lokaci, na jihar Bauchi da wasu jihohin ma dai da ba su samu sun zo ba. Wato aiki ne mana yawa kwanan nan, kamar wannan satin na so ne ware lokaci ne ta abin nan.
Ta tunani a ɗan
Yawa, ƙoƙarin nemo.
Yi. Kaga wani yanzu ma yake tambaya wai me yasa ban mu, yaushe Atiku zai shigo. Kamar yadda muka faɗa, mun yi ta ƙoƙarin gayyatarsa, kuma har yanzu ƙofar mu a buɗe take.
Kamar yadda wato ka san abin nan, me ake cewa, baka in ka zaka iya jan akalar raƙumi ka kai shi kogi, amma baka isa ka sa shi ya sha ruwa ba.
Ya sha ruwa ba, haka.
To za su iya tafiya ko ina su je su yi campaign, amma ba mu isa sai sun ga dama za mu iya jawo akalarsu su zo nan su yi
Amma dai mu mun ba su damar.
Yawwa, kamar yadda ko a Chatham House, Dr. Alex Vines, wannan daraktan na harkokin Afirka na Chatham House, zaka ji ya faɗa lokacin da Peter Obi ya zo, ya je Chatham House ɗin, yake cewa sun tura wa Atiku goron gayyata, har yanzu ba su ji shi ba. Tinubu ma ya zo haka ya ƙara tusawa, ya ce sun tura masa goron gayyata, bai zo ba. Kwankwaso ma ya zo a sharar fage, magana da zai ta abin nan, wato muƙaddima da ya gabatar, cewa nan ma har yanzu ƙofarsa a buɗe take.
Kaga Turawa ma kenan da suke da ake ta rububi a je
A je a yi Eh, mu kuma gashi edita an ce in aka zo shirin nan titsiye mutane kake, to kaga sai a hankali.
magana. Kake yi da ni kaga.
Edita, kai ne. Sai dai in za ka yi alkawari a nan ka ce ka daina.
Ai wasu sun ce wai cross examination kake, irin yadda lauyoyi suke yi a
Scrutiny nake yi, edita. Dan siyasa fa kayan mutane ya gani fa ya ce yana so. Yanzu kaga ai in shugaban INEC ya zo, ba irin interview ɗin da za mu masa ba kenan.
Eh, haka ne gaskiya.
Yaushe ne kuma gayyato wani baƙon? Na manta wani baƙo muka gayyato. Kaga ai ko abin nan bakin mu na baya, duk wanda ba siyasa ya zo ba ai ba za, amma shi ɗan siyasa zai duk abin da zai faɗa dan ya ci zaɓe sai ya faɗa.
Ƙwarai kam.
To kaga dole sai kana yi kana ɗan scrutiny.
Eh, gaskiya ne kam. To ga lokaci ya ƙure kuma, to ko tambaya ɗaya ce bari mu karanto. Akwai wani Abdulmajid Sani Kim yake cewa, "Barista, ai a fahimta ta shugabannin Arewa ba sa yin abu don al'ummar su sai don buƙatar su. A inda na fahimci haka, sai abin da ya shafe su zaka gane haka." Ga wani Ilyasu Halliru ya ce, "Kai tsaye nake kallon ku daga Kebbi State, ina Jega Local Government, kuma ni mamba ne na N-Power beneficiary batch B."
Haka.
Yes.
Sai ga wani ma Muhammad M Muhammad M Musa yake cewa, "Malam Ja'far, yanzu Buhari bai san halin da muke ciki ba kenan, bai san halin da muke ciki kenan ba." Wai da yake cewa da kake cewa a fahimtar ka Buhari bai san komai ba, ba wai bai san komai na ana nufin ba shi da tsari na wato ya tsara harkar gwamnati, ya binciki abubuwa, ya fito da abubuwa, ya san menene illarsu ko kuma amfanin su kafin ya yi.
Kuma wata ma
wannan da masu cewa wai bai san abin da ake ciki ba, shi da bakin shi ya fito ya ce mana Emefiele ya masa bayanin nan. Kuma gwamnoni ma sun je sun same shi. Kuma an ce yana sauraron gidajen rediyo na Hausa. Kaga in ya buɗe BBC da safe ai zai ji.
Haka ne.
To in kuma ma bai sani ba, edita, tunda shine shugaba, shi ya zo ya ce mun ya ji ya gani, gobe kiyama sai ya ce wa Allah, ina Aso Rock ina bacci, ban san me aka yi ba.
Gaskiya ne.
Sai Allah da ya tambaye shi.
Haka ne, tabbas.
To sai ya faɗa cewa ai bacci ya kama shi ya shiga Aso Rock ya kwanta, bai san halin da ake ciki game da yaran Kebbi ba, bai san halin da ake ciki game da kuɗaɗen wahalar da talakan Najeriya yake ciki ba, bai san halin da ake ciki game da kashe-kashen da ake yi ba. Tattalin arziki, iliminka, kiwon lafiya, komai ya dagargaje a ƙarƙashin shi.
Ƙwarai kam, ƙwarai kam. Allah ya kyauta. To ina ga lokaci ya
Eh, lokaci ya dole mu tsaya a nan.
Mun haura da minti
Amma ga Abdulhadi Abba kuma yake cewa, dan Allah ina da tambaya. Ina aka kwana game da kuɗin da ake zargin CBN? Ai wannan mun yi magana a kai.
Na'am. Ga wani kuma abin nan, Nazir Abdulkarim Muhammad Dukawa yake tambaya, yake cewa ku tambayar mun Ganduje ko MD scholarship ta wace hanya za a biya ɗaliban masarautar Kano tun da dai ba cash. To ina ga ko ta account ne, ai ina ga an jima ana ɗan biyan scholarship ta
Ta account ba. To amma tun da kaji ya yi tambayar nan, kila ya san wani abu da bamu sani ba. Yanzu dai ya ji mun karanto tambayar. In mutanen Ganduje sun ji mu ko wani wanda ya san wani abu akan scholarship ɗin ko su 'yan scholarship, sai su ansa masa tambayar. Edita, dole mu tsaya a nan. Barista Abba Hikima bai samu shigowa ba, shi ma Nasiru Salisu Zango bai samu shigowa ba. Amma dama na san ba mu da haufi inda kai ka shigo, tun da kai kaɗai ma gayya ne.
A ina.
Da gaske, a madadin ka, wato editan, babban editan Daily Nigerian kenan, Jafar Jafar, da kuma Nasiru Salisu Zango, manajan labarai da al'amuran yau da kullum wanda na Freedom, wanda muke gabatar da shirin tare da shi, da kuma Barista Abba Hikima, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa insha Allah. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, Tare da nishaɗantarwa.